Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, tunda kun yi shiru. Muna godiya ga Allah da ya tara mu a wannan lokaci domin gudanar da lakca, za a iya cewa ta farko a jerin gwanon lakcoci a wannan bita ta bana mai albarka. Tuni malam ya halarci wannan guri. Kafin mu kai ga gabatar da malam da kuma maudu'in da za a tattauna, za mu nemi alarammiya Sayyada Akaramakin Lahu a Saudat Muttaka Zakariya taimana ko da ayoyi guda uku ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Alarammiya, Allah ya saka da alkhairi. Ya isa a saurara. Masha Allah. Kullum ina faɗa tafi babanta iya karatun Ƙur'ani. Kun ji dai yadda guri ya yi tsit. Eh?
Ta fi shi har da muryar malam. Shi yana yi kama an tada injin markaɗe. To Allah ya saka da alkhairi. To kai tsaye ba tare da bata lokaci ba, saboda yanayin lokaci, ku yi saurara domin a amfana da cikakken lokaci domin jin wannan lakca mai albarka. A saurara. Matashiyar lakca shine dakushewar zumunci a tsakanin al'umma a yau. Wannan shine abin da za a tattauna a kai. Kuma malamin da zai tattauna da mu a wannan gajeren lokaci malaminmu ne, ko in ce malami na kafin in ce malaminmu gaba ɗaya. Ba kuma malami na kara ba, malami da kake zama a gabansa ka amfana. Sannan uba ne a wannan makaranta, malami a Jami'ar Bayero, profesa a matsayi na jami'a, duk da malam baya so a faɗa, to amma mu ta ɓangaren mu makarantar allo sai mu ce Sheikh Abdulkadir Ismail Kabara Kano. Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafi gwiwar malam, ya saita mana harshensa, mu kuma ya ba mu ikon ji da fahimta da amfana da kuma aiki. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد الصادق الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. Hakika zan fara da 'yan uwana waɗanda kowace shekara kusan nakan samu tagomashin gayyata zuwa wannan majalisi mai albarka. Ina yi musu godiya kuma ina kaddara wato sani da suke a cikin jerin gwanon waɗanda suke sa rai da kuma sanya tsammani cewa insha Allah zan ba da gudunmawa a cikin abin da zan bayar. Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan kuma ina farin ciki da kasancewa iyaye waɗanda yawanci a cikin 'yan cikin Badala waɗanda suke halartar wannan taro, saboda yawanci na ga 'yan cikin Badala ne, kuma cikin Badala na ɗaya daga cikin wajeje da ya kamata a ƙara zagewa a dage, saboda waɗansu abubuwa da suke faruwa a cikin Badala hakika wanda ba ma jin daɗinsu saboda mu daga ciki muke, ba sa faruwa a wajen Badala. Saboda haka wato tunatarwa na ɗaya daga cikin abubuwa muhimmai, wanda kuma manyan wanda ya kamata zamanto jagorori a kan gyara waɗannan abubuwan su ne iyaye mata da kuka halarta. Domin nakan ce alamar take nuna cewa insha Allah idan kuka riƙe tutar Allah subhanahu wata'ala ya so mu da alkhairi, shine kasancewar har yanzu makarantar matan aure muna da su da yawa a cikin garin nan, amma har yanzu mun kasa samun makarantar mazan aure, wanda yake nuna cewa ashe ba su damu da harkar addini ba. Saboda haka ina kare muku fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa da ku zai kawo canji da gyara. Ku ne za ku zamanto masu ɗaukar tutar da za ku samar da yaran. Kyautata musu, in ba su abubuwa wanda zan taimaka musu na rayuwa, amma kullum sai sun gaya mun bakar magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Haka kake yi?" Ya ce, "Haka nake ya Rasulullahi." Ya ce, "To matuƙar koyan da ka gaya min, idan har haka kake yi, to ba za ka gushe ba, Allah zai aiko maka mala'ika kullum yana tare da kai da zai kare ka, ya rinka cicciɓar ka, ya taimaka maka." Sannan su kuma abin da suke yi mummunan nan, sakamakon abin da suke samu shine kamar an gasa wato yashi, ya zamanto ya yi zafi irin yadda ake gasa in za a yi gyaɗa mai gishiri ɗin nan, an gasa ta yi zafi, to haka kake ɗura musu ba tare da ruwan ma da za su iya zamantowa su kora ba.
Saboda haka mutum ya jurewa wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan zumunci. Daga ciki mutum ya yi musu kyauta, ya kai musu, wato ya yi musu kyauta, ya ba su abubuwa, ya yi musu sadaka. Domin idan mutum ya ba danginsa sadaka, ‘yan uwansa na jini, a matsayin sada zumunci, to ya sada zumunci, sannan kuma ya samu ladan sadaka. Sannan mutum ya kula da marayunsu, sannan ko mutum ya zamanto yana, idan wani daga cikinsu ya yi alwashi cewa zai yi wani abu ko ba zai yi wani abu ba, kai ko kaga ka taimaka kan cewa bai yi kafara ba. Idan ya ce wallahi ba zan yi kaza ba tunda an janyo, to kai kuma karka ce wallahi sai ya yi. Idan har ya zamanto akwai yanda kai za ka iya sawa ba a yi wannan abun ba, shine ibrarul muqsim wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da idan an ce sada zumunci a musulunce, waɗannan ake nufin mutum ya zamanto ya aikata, ya yi wa 'yan uwansa. Saboda haka za ga cewa kafin yi maganar fa'ida da za mu samu, sai mu ga cewa me yake janyowa a wannan zamanin wai har ake yanke zumunci. Akwai abubuwa da yawa da suke sawa ya zamanto a wannan zamanin ake yanke zumunci. Abu na farko shine jahilci. Mutum bai san cewa idan ya yanke zumunci tsakaninsa da 'yan uwansa akwai fa'idoji da zai rasa ba, amma mafi girman al'amarin shine zai zamanto maɓarnaci a ban ƙasa. Fa hal asaitum in tawallaitum, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa, shin ba kwa ganin cewa idan kun ba da baya, kun ki yin abin da ya kamata, an tufsidu fil ardi, za ku zamanto za ku yi barna a ban ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, sannan zumuncin ku za ku yanke zumuncin ku. Yanke zumunci barna ce. To wanda yayi bai san irin barnar da zai ba. Idan kuma kika ji fa'idoji da za su zamanto mutum zai samu a duniya, fa'idoji da mutum zai samu a lahira na sada zumunci, kuma mutum ya yanke zumunci, to babu abin da zai sa yi haka idan ba jahilci ba. Abu na biyu shine mutum yana da raunin takawa. Takawa shine Allah ya ce yi, sai ka ce to na yi, ko da babu wata fa'ida gaba ɗaya. In Allah ya ce yi, kawai sai ka ce sami'na wa atana. Idan ya ce kar ka yi, sai ka ce sami'na wa atana. Wannan shine ƙarfin attaqwa. Takawa shine Allah ya ce yi, kayi, bari, na bari. Abu na uku shine akwai girman kai. Waɗansu sun ɗora kansu girman kai: na fi ƙarfin in je wajen wani, na fi ƙarfin in zamanto in yi alaƙa da wani, na fi ƙarfin ya zamanto wani. Kun san asalin zumunci na haɗuwa ne ta hanyar mutum biyu, uwa da uba. Duk abin da ya zo ta ɓangaren uwa, ya zamanto suna da alaƙa ta ɓangaren uwa, to zumuncinki ne. Duk abin da ya zo ta ɓangaren uba, zumuncinki ne. Wani lokaci mutum zai rinka ganin cewa babansa ba kowa ba ne, ba shi da matsayi a gari, ma'ana shi ba ɗan kowa ba ne, babarsa kawai haƙuri ta ita aure shi. Babarta sai ta ga cewa ba za ta iya yin zumunci da wannan dangin ba, saboda tana ganin kaskantattu ne, koma baya ne. Ko kuma ya zamanto ɓangaren uwar ya je ya auro ta watakila a can wani waje, tana iya riga ko wani abin, ga cewa tana jin kunyar a ce tana da alaƙa da wannan, sai ya zamanto ba za ta yi zumunci da su ba. To wannan ba ƙaramar barna ba ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, idan muka ga aurensu da kuma yadda suka haɗa aure, za ka ga cewa suna haɗawa ne kuma suna alfahari da wannan. Misali, akwai ɗan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu wanda ake kiransa Asim. Asim ɗin nan ɗan Sayyidina Umar ne. Ba wato matar Asim wanda Sayyidina Umar shine ma ya kwaɗaita mar ya aure ta, wata mai tallan nono ce. Shi ko ya faru ne, Sayyidina Umar yana ran gadi lokacin yana halifa, shine halifa, shine sarki, shine shugaban ƙasa gaba ɗaya na musulmi. Yana ran gadi ya kewa, yana kewa da daddare, sai ya je wani kwararo layi, sai ya ji a wani gida kamar wata dattijuwa tana cewa wata yarinya, "Ke wance, tashi ki dan ƙara ruwan nan ki buga mana nonon nan domin ya kumbura, kin san gobe za mu kai nono kasuwa." Sai wannan yarinya take ce, "A babu, baki san abin da dokar da Sayyidina Umar halifa ya sanar bane cewa kar a ƙara sanya wa nono ruwa ya zamanto tsala?" Sai ke cewa, "Ke rufe min baki na, ba yanzu Umar din yana nan ne, yana nan yana kallon abin da muke, tashi ki buga mana ko ma samu riba da yawa." Sai ke cewa, "Idan Umar baya nan, Allah baya nan." Sayyidina Umar wannan tattaunawar sai ta faranta mar rai.
Sai ya ce wa wanda suke tare da shi, bawan, ya ce min alamar gidan nan, gobe ina so in gane gidan. Dan a kama wannan matar a azabtar da ita? A'a. Sai aka yi alama, ya je gida, ya tara 'ya'yansa gaba ɗaya, yake cewa ku na gano wani abu, wallahi ba dan shekaru sun zo mun ba da sai na riga ku. Na ga wanda ya kamata ku aura a cikin kuwa ne. Sai ya ce wallahi kaza da kaza, ka san mata na kaza kaza. Shikenan kowa ya ki, sai Asim a lokacin bai aure ba. Sai Asim ya ce to kai, sai ya ce to shikenan. Sai je aka ya aure ta. Kuma albarkacin wannan auren sai zamanto har Umar ibn Abdul Aziz, ɗaya daga cikin manya-manyan halifofi, har waɗansu ma idan sun tashi sai su ce Khulafa'ur Rashidun, idan an ce Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali, sai a ce da Umar ibn Abdul Aziz, saboda nagartarsa da kyawawan halayensa. Har ma akan jefe shi a ce ɗan mai tallan nono, haka ake gaya mara larabci, wato kamar irin ana gaya mar waɗannan abu. Wani da a ce a nan yanzu ne idan ya ce wato babarsa ko wata kakarsa ya tallan nono ce, sai zama bari ƙasa da zumuncin ba. To wannan girman kai ne, yana ɗaya daga cikin dalilan da suke sa waɗansu ba sa yi. Waɗansu kuma wato ƙorafi mai yawa, in ka je ƙorafi, sai yau ka tuna da mu, sai yau ka yi kaza, dan Allah ya baka arziki kaza, shikenan ka kaurace mana ka tafi, kana can Abuja kana rayuwarka, baka san halin da muke ciki ba. Yau an yi, gobe an yi, wani sai ya ga cewa baya son wannan korafin, sai ya daina zuwa. Wani kuma wani dalilin da yasa waɗansu yake zamantowa suke yanke zumunci shine sai ya zamanto wato takalluf, wato mutum ya ɗaura kansa abin da zai yi, in ba in danginsa sun zo sai ya yi abubuwa, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, wanda kuma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata ran yayi baki, sai suka zo, sai ya ce nuhina ani takalluf, laula anna nuhina ani takalluf, ba dan an hana mu cewa mu yi abin da ya zamanto wato kamar mutum sai ya yi burge ba. Ya ce la takallaftu lakum, da ni sai na yi muku abin da zan burge ku, amma iya abin da ya samu, in ruwa ne da kai ka kawo ruwa, in abin da ya zamanto ya samu ne iya abin da ya kawo, in babu komai sai abin da za a ba alawa yara a tafi da shi aje, babu zancen kallafawa. To wani waɗansu wannan kallafawar sai ya sa ba za su iya ba. In za ta tafi tana tunanin me za ta riƙe, in an zo mata tana tunanin me za ta bayar. Wannan takallufin ya janyo waɗansu daina yin zumunci saboda shi. Waɗansu kuma abin da yasa suka daina yin zumuncin shine in sun je ba a kula da su, ba a san da zaman su ba. Bari ba da misali a nan garin, ba wai a wani gari ba. Ɗaya daga cikin bayin Allah, Allah ya kaddara ya dawo nan garin da shi da matarsa. Sai zamanto babarsa kuma mutuniyar ƙauye ce. Takan irin kun san mutanen ƙauyen za su zo da zumuncin sun iya, ta dan ta tattaro tsintsiyarta, kuka, wato kila ta karkashi da waɗansu abubuwa, ta kukkulle ta taho. Shi kuma Allah ya yi mar arziki, gidansa ko ina ka taka ba inda za ka taka ƙasa sai dai tiles, kuma tiles ɗin ba marble ba, wai irin na abin nan ba, gogewa ake. Mutum kamar ya zamanto in zai yi ado kawai ya kalli wannan marble ɗin sai ya kalli fuskarsa saboda kyalkyalin da gidansa yake. Ya zamanto babar tasa idan ta zo ta ga ɗanta, sai zamanto in ta zo ta kwana ɗaya biyu, sai matar take cewa da ita, ni ba babar nan taka in ta zo tana ɓata mana gida, tana ɓata mana gida, dan Allah ka ce mata ta daina zuwa. Shikenan sai gaya babarsa, ya ce baba ki ringa haƙuri, ni na rinka zuwa. Shi kuma yana cikin aiki, wani lokaci yana Abuja, kwan zai zamanto haka wannan babar ta haƙura da zuwa, wanda wannan zumuncin an yanke shi kenan. Saboda haka wani idan ya zo yau ya ga an canza mar fuska, gobe aka canza mar fuska, zai zamanto sai ya daina zuwa. Waɗansu kuma tsantsar rowa ce, ba sa son a zo saboda ba sa son a taɓa. Saboda a wannan zamani mun tarbiyyantu da tarbiyyar da ba na musulunci ba, shine tarbiyyar jari hujja. Abinci da za ka yi ka riga ka kirge iya wanda za su ci. Idan da wani zai zo wannan sai ka cewa zai karya budget, zai karya budget, Allah ba zai iya ba da wani ba kuma idan an cinye wannan abin a tunanin waɗansu da yawa. Saboda haka sai su ga cewa ba sa son kowa ya zo musu cikin gida, ko yaushe a rufe, in an zo ka bari za mu yi magana, za a zo lokacin, har ya zamanto dai sai an toshe mutum daga zuwa. Wanda kuma za mu ga fa'idojin sada zumunci me yake janyowa, kuma rashin haka ɗin me yake janyowa. Wani lokaci ɗaya daga cikin abubuwan da yake janyowa wannan zamanin zumunci yake lalacewa shine rabon gado. Rabon gado na ɗaya daga cikin abubuwa masu girma da suke janyowa zumunci ya lalace, ko jinkirta rabon gadon, ko kuma Musamman jinkirta rabon gadon, waɗansu suna da buƙata, waɗansu ba su da buƙata. A ka'idar Musulunci, da an yi mutu, kamata ya yi bai kar a kwana 3 an rabe gado, kowa ya ɗebi abin da zai ɗiba ya tafi. Kuma wannan shine daidai Musulunci, saboda abin da ake so khairul birri ajilu, Allah ne ya ce a raba, to wannan kuma biyayya ce ga Allah sai a yi. To wani sai a daɗe har wani ya miƙe kafa yana ganin kamar ma gidan ya zamanto nasa ko kuɗin yana juyawa, ita kuma tana watakila gidan mijinta ko kuma tana tare da 'ya'yanta, mijin ya mutu ya bar mata 'ya'ya, tana buƙata, sai a ce ita wannan makwaɗaiciya makaza mai kaza mai kaza ta zo tana nema, sai a fara rigima tsakanin ya da ƙani, ko kuma tsakanin wa da kanwa, sai ya zamanto zumunci sai lalace, abin sai ya zamanto sai ya bibi har ya taɓa ƴaƴayensu, sai ya zamanto abubuwan sun lalace. To wani lokaci gado na janyowa. Ɗaya daga cikin misali a nan garin, na zan ringa ba da misalai na nan garin, akwai mutumin da ake ba da labarinsa, wanda ya san abin yake ba mu labarin cewa da aka mutu sai ya zamanto an bar musu da shi da wansa da kuma babarsa. Shi kuma Allah sai ya mar buɗi, sai ya zamanto ya yi gida ma ya bar unguwar, ya yi irin unguwannin gefen gari ɗin nan, gidansa mai kyau da komai. Sai babarsa da wansa suke gidan, gidan da ya zamanto shine gidan da suka zamanto sun gada su raba. Wata rana kasuwa sai ta yi ƙasa ga shi wancan wanda yake waje ɗin, kawai sai ya yi tunanin hanyar da zai samu kuɗi ya rasa, sai ya yi tunanin cewa wannan gidan, kuma gidan ƙarami ne, ɗakuna ne guda uku, babar tana cikin ɗaya, shi kuma da matarsa da 'ya'yansa suna cikin waɗannan guda biyu. Sai zai ce ai lallai sai an sayar. Aka ce babar ka, ya ce shi gaskiya yana da tsananin buƙata sai an yi. Aka yi rigima sosai, haka aka zo aka sai da wannan gidan, babarsa da wannan ba su da abin da za su iya biyan wannan gidan, haka suka fita daga cikin gidan. Aka sayar ɗan abin da suka samu, sannan kuma suka lallaba da shi, shi kuma ya ɗau waɗannan abubuwan. Ku gaya min yadda zumunci zai ci gaba haka. Ya zamanto shi wannan wan ya zamanto zai ringa tuna cewa wannan kaninsa ne, zai rufa mar asiri ko zai ɗora mar zani idan ya zamanto zaninsa ya kwance a kasuwa. To wannan yana daga cikin abubuwa da jinkirin gado yake janyo. Wani lokaci tarayya a harkar neman kuɗi tsakanin 'yan uwa yana janyo matsala. Wani lokaci ko an mutu an bar gado, sai ya zamanto an yi tarayya, ko kuma ya zamanto a haka bari mu zo mu yi haɗaka mu yi kuɗi. Saboda yawanci idan dai akwai haɗakar kuɗi to za a samu rigima. Wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd, haka Allah ya faɗa. Yawanci idan mutum aka zo aka yi tarayyar neman kuɗi, wani sai ya zalunci wani. To wannan zaluncin sai ya zamanto an samu matsala. To malamai suna ƙirga wannan a cikin cewa wani lokaci haɗa harkar kuɗi tare yana daga cikin abubuwa. Wani lokaci auren zumunci na ɗaya daga cikin abin da yake lalata zumunci. Sai ya zamanto an yi auren, ana azabtar da watakila ita a gidan, kuma ba damar ta yi magana, da babarta da baban suna cikin tashin hankali, amma sun yi magana sai a ce ɗansu ko ‘yarsu ba ta da mutunci, ya zamanto a yi zagi. Don wannan ko jiya na yi sulhu a ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwan. Ta zo da babanta da baban yaron, uwa ɗaya uba ɗaya, amma kuma yaron inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana shaye-shayensa, yana abubuwa da yawa, har idan ya zamanto ran Lahadi ko ta fita makaranta sai ya kawo waɗansu. Kuma ta yi magana a ce mata a'a, in kika yadda kika aka yi wani abu, zumunci zai lalace. To wani lokaci ba a hana auren zumunci ba, amma ana faɗar dalilai ne da waɗansu yake janyowa zumuncin ya zamanto ya sukurkuce, ya sukurkuce. Wanda in a da ne za a iya samun babba wanda zai iya cewa kai, na raba auren nan, ke kaza da kaza, shikenan a tafi. Yanzu kuma waɗannan manyan sun yi ƙaranci. Akwai dalilai misali na wato zama dab da dab gida yana ɗaya daga cikin abin da yake janyowa lalacewar zumunci. Manufa ga gida ga gida, idan ya zamanto akwai waɗanda a nan garin za ga cewa sun yi kuskure, sun gina wa 'ya'yansu gidaje dab da dab, kuma waɗannan 'ya'yan suna gaba yanzu da juna, ko saboda Allah ya buɗa wannan arziki, shi kuma wannan Allah bai buɗa mar ba, sai zamanto ko matar wannan tana da kirki, matar wannan ba ta da kirki, rikicin fatala, sai zamanto ana nan ana ta rigima, har ya zamanto za ta ce wa 'ya'yanta kar ku shiga gidan wane, wane ma ya ce ba ruwan 'ya'yanka da 'ya'yana, shi ma ba ruwan, sai zamanto zumunci ya lalace tsakanin waɗannan abubuwan. Imam al-Ghazali ko Sayyidina Umar radiyallahu an ruwaito a wajensa, yana yaro an ruwaito akan wannan mas'alar na zama kusa da kusa, ya ce muru dhawil qurbati an yatazawaru.
Yace ku rinka umartar waɗanda suke da zumunci, 'yan uwan juna, su rinka ziyartar junansu. Wala ya tajawaru, amma kar su zauna gida dab da dab, kusa da kusa. Imam al-Ghazali sai yake faɗa cikin Ihya Ulumuddin, yake cewa li'anna tajawura, domin makotakan juna tsakanin dan uwa da wa, yurithu tazahum, wato za a samu ja'in ja alal huquq, kana son wannan, yana son wannan, ɗanka na son wannan, dan wannan na son wannan. Wa rubbama yurithul wahshata wa qati'atar rahim. Wannan wani lokaci yana janyowa zai zamanto alakar ta yanke, zai zamanto zumunci kuma ya yanke. Ukthum Saifi rahimahullah yana faɗa: taba'adu fi diyari, ku dan yi nesa tsakanin gida da gida, taqarabu fil mawadda, wannan zai sa wato ƙaunar junanku ta zamanto ta kusanta. Domin wani lokaci 'ya'ya ne za su yi faɗa, ka zo kana tunanin ka kare ɗanka, sai ya zamanto wannan kare ɗan naka sai ya zama matsala. Shi wancan ya fahimci ba daidai ba, ko baba ta fahimci ba daidai ba, sai ta ɗora uban akan ba daidai ba, sai ya zamanto sai a dawo sai ga magana ba ta kai ta kawo ba, sai waɗannan abubuwan su lalace. To wannan yana ɗaya daga ciki. Akwai dalilin hassada. Wani lokaci hassada na ɗaya daga cikin dalilan da suke janyowa sai zamanto shi yana ganin dan ya samu kaza shikenan zai rinka mana wulakanci. Wani lokaci ba wulakanci yake ba. Wani lokaci sai mutum ya taso ya shigo cikin gari wajen yan uwansa, ya zo sai a ga cewa wai wannan ita ce motar da ake cewa ya saya din, har wannan wata aba ce, kaza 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 ce. In an gan shi ba mota, a yau kuma abin ko abin da ya na ji an ce an sauke shi daga aikin, an sauke duk, sai ga cewa kamar hassada ake wa juna. Idan mutum ya ji kuma shi kuma sai ya yanke wannan zumunci. Wani lokaci akan samu cewa ɗaukan zance na ƙarya, wani ya ɗau zancen ƙarya ya ce wani ya faɗa akan wani, sai zamanto matsala, sai zumunci sai ya zamanto ya lalace. Wani lokaci kuma akan samu ne tsakanin mata, sai su zamanto su ne silar yanke wannan zumunci. Akwai abubuwa da yawa, amma zan tsallake in faɗi waɗannan abubuwan. Amma idan ya zamanto ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan sun faru, mutum ya yanke zumuncin da ɗan uwansa, me zai rasa na fa'idoji? Fa'idojin sada zumunci, akwai fa'idojin da mutum zai samu a duniya, a lahira, akwai kuma wanda zai samu a addininsa da lahira, sannan akwai wanda kuma zai samu a duniya. Bari mu fara da wanda mutum zai samu a addininsa da lahira, wanda zamanto zai ribata. Na farko, idan mutum ya sada zumunci, za a yafe mar zunubansa da sabo-sabo da ya yi, za a yafe mar. Abdullahi dan Umar ya ruwaito cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: ya Rasulullahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asabtu dhanban aziman, na tabka wani babban sabo, na yi babban sabo, fa halli min tauba? Allah zai iya yafe min? Zan iya yin tuba? Zan iya yin wani abu da Allah zai yafe min? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: hallaka min ummin? Mahaifiyarka tana raye? Sai mutumin yake cewa la, ya ce mahaifiyata ta rasu, ba ta raye. Ya ce: hallaka min khala? Yar uwar mahaifiyarka tana raye? Qala na'am. Sai ya ce ƙwarai kuwa tana raye. Ya ce fa birraha, ka je ka sada zumuncinta, ka kyautata mata. In kai wannan, zunubin naka duk girman nan nasa da kake gani an yafe maka. Wannan Imamu Tirmidhi ne ruwaito. To kaga wanda bai sada zumunci ba yana ta yi aikata zunubi, sai ya zamanto zunuban na nan, amma kuma babu wani abin da ya zamanto ya ribata. Abu na biyu daga cikin abubuwan da idan mutum ya zamanto yana sada zumunci shine albarka. Kun san kuma kamar yadda malamai suke gaya muku cewa albarka na da bambanci da yawan abu da mutum zai samu. Yawanci malamai suna ba da wannan misalin wanda yawanci kun sha ji. Idan mutum yana da misali yana kiwon wato tinkiya, za ta haifi ɗa ɗaya ko ɗa biyu ne, ko ɗaya ko biyu. Idan mutum yana kiwon saniya, za ta haifi ɗan maraƙi ɗaya ko biyu ne, ko ba haka ba ne? Amma dukkan ku kun sha ganin garken shanu, ko ba haka ba ne? Kun sha ganin garken tumaki, ko ba haka ba ne? Idan karya za ta haihu, za ta haifi 10 ne ko 10, ko ba haka ba ne? Amma ba ku taɓa ganin garken karnuka ba, ko ba haka ba ne? Wanne ya fi yawa? Ya kamata a ce wanda za a ga garken karnuka, amma ba ku taɓa ganin garken karnuka ba saboda ba albarka a ciki. Wannan albarkar ko tana nan guda biyu a shekara, sai ga cewa ga garke nan Allah ya tara muku. To wannan ita ce albarka. Allah sai ba kaɗan kaɗan, amma sai ka ga abubuwan gashi nan sun haɓaka, sun yawaita. Sai kai ma ka ringa tambayar cewa to yaya waɗannan abubuwan suka zo? To daga cikin albarkar in mutum ya sada zumunci, Wannan albarkar na zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas ibn Malik yake cewa, naji da kunne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, duk wanda yake son Allah ya buɗa mar cikin arzikinsa, wai auyunsa alahu fi athari, ko kuma tsawaita mar wato ambatansa da rayuwarsa, falyasil rahimahu, to yaje sada zumunci. Kina son kuɗi mai yawa mai albarka, je ki sada zumunci. Kina son ya zamanto, kina son ya zamanto, dama ina mura, ku yi mamaki, dama ina mura. Wanda yake son kuma ya ga cewa nan ya zubar wani. In kina son ki ga cewa kin daɗe a raye, cewa ana ta ambatanki, kin san 'yan siyasa da masu mulki sun fi mu son ya zamanto sun daɗe. Shi yasa idan wannan titin sai wani ya zo ya ce, dan Allah ina son a sa sunana, ko kamar yanzu wancan titin da yake can, misali can gefen masallacin Juma'a, akwai titin wannan titin da yake zuwa Tal'udu, ko akwai titin da yake zuwa Tal'udu, ko don ga sunan wani ne, amma Allah da bai so wataƙila sunan ya dawo, kuma ba ku san shi da wannan sunan ba, da Sabon Titi kuke kiransa, amma ba sunansa Sabon Titi ba. Wata ta ce awo kware ku ba sunansa Sabon Titi ba, a rubuce a gwamnatance ba sunansa Sabon Titi ba, so nake in faɗa muku ya sunansa ba. To amma ka'idar shine suna mutum yana son a dawwamar da sunansa. Kina son sunan ki ya dawwama shekara 1200 ana ambato, da yake tambayi Imam Bukhari. Baki sa a wayi gari ba ambaci Imam Bukhari sama da miliyan 1 ba, baki sa ba. Rawahul Bukhari kuma da lada ambatan. To wannan shine abin da kin ga albarka ta tabbata kenan. To shine in kina son wannan albarkar, in dai ko ba nan kina nan, ba ma ke ba, jikokin jikokinki sai sun ci albarkacinki, saboda ke wance ce. To in kina son wannan, sada zumunci. Wannan ce albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Daga cikin abubuwa, abu na uku shine wanda yake sada zumunci, Allah zai tsare shi, ba zai mummunan mutuwa ba. Mummunan mutuwa ba shi ba yi idan ya ba shi ba haɗuwa da wannan idan ya zamanto yana sada zumunci. Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace, man sarrahu an yumadda lahu fi umrihi, duk wanda yake son Allah ya bashi dogon baya, manufa ya tsawaita mar a rayuwarsa, wa yuwassa'u lahu fi rizqihi, Allah ya yalwata masa cikin arzikinsa, wa yudfa'u anhu mitata su'i, Allah ya kare shi daga mummunan mutuwa, falyattaqillaha, ya tsoraci Allah, wal yasir rahimahu, kuma ya rinka sada zumuncinsa. Saboda haka in mutum yana son wannan, gashi nan a bagas. Abu na uku, na huɗu shine mutum zai rabauta da yardar Allah, Allah zai yarda da shi, kamar yadda ya zo a cikin hadisai da yawa wanda ba sai na karanta su ba. Daga cikin abubuwan da mutum zai zamanto, wato zai zamanto zai samu, shine Allah zai sadar da mutum. Me ma'anar Allah zai sadar da kai? Idan kana son ka haɗu da wani alkhairi, baka san yadda abin zai faru ba, Allah in dai kana sada zumunci, Allah zai buɗa maka hanyar. Kawai sai ga abun yana ta zuwa, ya aka yi wane, ya aka yi wane, ya aka yi wane, sai ga abubuwan yana ta haɗuwa. Wannan kuma alkawarin Allah ne, kamar yadda Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ruwaito, lokacin da aka halicci zumunci, to zumunci ya tsaya ƙarƙashin al'arshi, ya ce, Allah, ni na tsaya ne ina neman ka yi min alfarma guda ɗaya. Allah ya ce me? Ya ce ina son duk wanda ya sada ni ka sadar da shi, wanda ya yanke ni Allah ka yanke shi. Allah ya ce na ɗaukan maka wannan alkawarin. Kuma Ubangiji subhanahu wataala, kamar yadda Abu Huraira ya faɗa, ya ce ya karanta aya wadda take cikin Suratu Muhammad, wanda Imam Bukhari ya ruwaito. To wannan fa'ida ce ta duniya da mutum zai fa'idanta da kuma fa'idar lahira. To amma a duniya idan mutum ya zamanto ya sada zumunci, Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari, kamar yadda ya zo a cikin waɗansu hadisan, Allah zai ɗaukaka shi, zai zamanto ya ɗaukaka ambatansa, sannan kuma zai sanya mutane ya zamanto ƙaunarsa ya sanya a cikin zuciyarsu. Sannan Ubangiji zai ƙara mara a cikin dukiyarsa, kamar yadda kuka ji a cikin hadisi. Sannan kuma mutum zai rinka ganin albarka a rayuwarsa, a abubuwan da ya zamanto zai yi. Sai ga cewa ana rayuwa ana cikin wani yanayi, amma shi kullum cikin albarka yake. Sannan Allah zai sa zai iya ɗaukan nauyin gidansa.
Zai iya ɗaukar nauyin gidansa. Wani za ga cewa duk kuɗin da yake da shi, amma ba zai iya ɗaukar nauyin gidansa ba. Saboda me? Sai a ce mar kai koma ka ringa sada zumunci. Wani fa ya yanke zumunci ne. Sannan kuma wannan yana taimakawa mutane za su zamanto an samu taimakekeniyar juna tsakanin wato mutane. Sannan alkhairi zai lulluɓe al'ummar da suka zamanto suna sada wato zumunci, ya zamanto har wannan sada zumuncin za ga cewa ya taimaka musu sun zamanto wato al'umma ce da suke ƙaunar juna, al'umma ce da zai zamanto ba za su zamanto cikin wahala ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana bayani cewa ƙarshen zamani, hadisi ya zo wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake bayyana cewa alamar ƙarshen zamani. Kun san an ce alamar ƙarshen zamani, me ake so a ce? Ba wai tsoratar da mu ake ba, ana cewa ne kai mutumin kirki karka yadda wannan alamar mara kirki ka yi irin wannan halin. Idan aka ce abubuwa za su canza, makaryaci shi za a gaskata, a ƙaryata makaryaci, a ƙaryata mai gaskiya, to kai karka yadda ka shiga cikin waɗannan wato mutanen kawai ɗin. Dujal zai bayyana, zai barna iri kaza da kaza, kar ka zo ka naɗa hannunka ka zo ka ce ai ba yanda zan yi. A'a, idan dujal ɗin ya zo, ka faɗa yanda wancan mutumin zai faɗa ran da dujal zai zo, ba ma nan a lokacin insha Allah. Zai ce mar zai tada mamaci, zai kashe mutum kuma ya tashe shi, ya ce tashi, kuma ya koma a raye, ya ce yanzu ne na ƙara gaskata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da ya ma ya gaya mana abu kaza zai faru, kuma wanda ya gaskata ka ya halaka, to ni ba zan gaskata ka ba, kai dujal ne, makaryaci ne. To abin da ake so kenan idan an ce ga alamar tashin alkiyama, daga cikin alamomi ke ya zamanto karki sifantu da wannan. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ruwaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya rantse da wanda ran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake wajensa, la taqumu sa'atu, tashin alkiyama ba za yi tashin alkiyama ba hatta yadhhara al-fuhshu, sai alfasha ha bayyana. Wani ba har ya zamanto ana bayyanawa ba a ɓoyewa. Wal bukhlu, da ruwa, mutane za su zamanto suna ruwa. Wa yukhawwanu al-aminu, amintaccen mutum sai a ce shine wanda ba shi da amana. Wa yu'tamanu al-kha'inu, ha'ini kuma mai ha'inci sai a ce shine ai amintaccen akan ba mashi. Wa yahlikul wu'ulu, sai zamanto al-wu'ul sai zamanto su halaka. Wa tazharu tuhutu, at-tuhut kuma su zamanto su bayyana. Sai sahabbai suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa mal wu'ulu wat tuhutu? Manzon Allah ka ce al-wu'ul za su bayyana, za su zamanto su ne za su zamanto su halaka, ka kuma ce tuhut, me kake nufi da wuhut da kuwut da kuma at-tuhut? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-wu'ulu, abinda nake nufi da al-wu'ulu wanda su ne za su zamanto sun halaka sun kare babu su, su ne wujuhun nasi wa ashrafu, masu mutunci a cikin mutane, masu daraja da kima, za a ga babu su. At-tuhut kuma alladhina kanu tahta aqdamin nas, na ƙasa wulakantattu, zai zamanto babu su, sai zamanto su kuma su ne za su zamanto su bayyana, la yu'lamu bihim, wanda ba a san da zaman su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin abubuwan da za a yi shine zumunci zai zamanto ya yanke. Dalilin me? Dalilin ruwa. To a wannan zamanin, zamani ne da muke rayuwa, zamani iri na tsarin jari hujja. Shi kuma jari hujja abin da ake gaya maka cewa ka yi ƙoƙari ka rayu, idan ka rayu ka zamanto ka iya tsira, idan ka tsira, in kai ka tsira, to abin da zai biyo baya abu ne mai sauƙi. Shi yasa yanzu idan mun duba za mu ga cewa rayuwar da muke yi rayuwa ce ta ɗaiɗaiku, kowa yana rayuwar kansa. Bari mu koma misali mu je gidajenmu. Da a gidaje zai zamanto saboda a samar da zumuncin a ci, za ga abinci tare ake ci. Yanzu ko kowa zai iya zuwa kicin ya ɗebo abincinsa, abincinka na kicin, kowa ya je ya ɗebo abin da yake so ya ɗebo. Da can telefon ma tana iya guda ɗaya ne, kowa da wannan zai amfani. Yanzu kuma kowa yana da nasa a cikin gidansa.
Da can abin kallo kowa waje ɗaya za a zo a tattaru, saboda akwai wannan wato jin cewa ka zo kusa da wani, ka zauna tare da wani. To yanzu kuma kowa na da nasa, zai iya shiga ɗaki, zai kalli abin da yake so ya kalla, ba wanda zai dame shi. Kuma alaka tsakanin mutum da mutum a wannan tsari na jari hujja sai aka yanke shi. A wani shiri da muka yi ran Lahadi, na yi tambaya, akwai wadda ta taba sayan abu online? A san da waɗansu abubuwan kun taɓa sayan abu online, haka ne? To da ƙila za ki ba da oda, wataƙila a ce KFC ne ko kuma Rufai da kowa, ban sani ko ana ba da oda a nan. Sai kika buga, sai suka ɗau waya inda za ku yi cinikin da su. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barkan ku dai, kuna nan lafiya? Lafiya lau. Yaya aiki, ya fama da jama'a? Lafiya lau. Wallahi yau dai na san yau dai ranar kun san Kirsimeti ce, kuma na san ana cika da yawa. Kai, Allah na tausaya muku da waɗannan abubuwan. Da Allah za ki waɗannan tambayoyin? Me ce ansar da za su baki? Da Allah ki faɗa abin da kike buƙata. Ya mu ba wannan abin wataƙila za su kashe. Saboda ba abu ne da ake buƙatar ‘yan uwantaka da tausayin juna ba. Abu ne da ake son me kake so? Hello, da Allah delivery muke so guda biyu muke so, watakila abin nan King's Burger guda biyu na 3600 guda biyu, sai a aiko ga address ɗin, sai a aiko idan ya zamanto on delivery za mu biya. Shikenan. Wanda ya kawo delivery shikenan sai ya zo ya ce barka dai hajiya, na gajiya, da Allah kaza yi ku, sai kuma ya kama hira, ya kama bayani. Yana zuwa yana hira, gani na a waje kaza, ina zan ajiye abin nan din, gashi nan sai ya ajiye. Inda zaki zamanto ki yi abin da yake alaka ta mutum da mutum na girmama, wanda zai zamanto akwai tausayi, akwai jin kai, zai ce an bata mar lokaci, da Allah hajiya kara bata mar lokaci, ina da abubuwa da zan yi. To wannan ɗaya daga cikin abin da jari hujja ya koya mana kenan. Me kake buƙata? Karɓa abin da kake buƙata. Babu zancen kai mutum ne, ni mutum ne, kai robot ne, ni robot ne, ka karɓa, na karɓa, yi tafiyar ka, ni ma in tafiya ta. To kuma wannan abin shine ya dawo har cikin gidajenmu. Idan yaro zai zo zai ce wa babansa, abba, an ce mu kai ₦100 100 kuɗin jarrabawa. Shikenan sai ya ajiye. Da ila uban ma ya san inda zai ajiye mar, saboda kar ya zo ya mar magana ya tashe shi. Saboda haka ba ruwansa wataƙila da ya gaisa da shi da safe, ba ruwansa da ya zamanto kaza, ba ruwansa ya san me ya fita, bai san waɗannan abubuwan ba. Saɓanin da a tsari irin na musulunci, kana jiran ya zo ne, baba sannu da zuwa, a kun zo lafiya, ga abin nan kaza da kaza, akwai wani abu da za a yi ne? Babu wani abu, ba komai, je kan, akwai wani abu zan kira ka, sai a tafi. Amma yanzu abin da yake nema na bukatarsa, abin da za a bashi kenan, idan ya zo a bashi kenan ya tafi. Ita ma 'yar makaranta ce, bai kamata a takura mata ba. Da ila uban zai iya zaman ya kwana uku huɗu in yana bacci da safe, za ta fita makaranta bai sani ba, za ta dawo lokacin shi dai kawai ya san zai ajiye kuɗi akan tebur, za ta zo ta ɗauka za ta tafi. Ila babar ta ma ba lalle ba ne ta san da safe in ba ita take shirya ba, yan aiki sun shirya, zo ta ɗauka shikenan ci abinci shikenan ta tafi. To wannan yana ɗaya daga cikin tarbiyyar yanke zumunci tun daga gida, saboda ba a koyar da yan wato mararin juna ba a gida, sai zamanto idan ma mutum ya tafi aure sai zamanto sai manta. Abu na biyu shine idan ya zamanto a da a tsari irin na musulunci, idan mutum ya zamanto ya aurar ko ya auro, yana auren dangi ne, ba yana auren ita kadai ba ne. Shi ma danginsa an aure su. Dalilin da ya sa kenan har yanzu waɗansu al'adun suna nan amma ba su da amfani, saboda wannan kusan wannan, wannan kusan waɗannan. In wani abu ya taso, ga wanda zai zamanto mun haɗu, a ai wallahi surukanmu ne, mun haɗu su a wajen biki. Amma yanzu sai koma event center. A event center kuma ka zo na zo ne. A cikin yan wanki ma wanda suke na jini, idan ya zamanto event ɗin wato wanda za a yi ba haɗaɗɗu ba ne ko ba category ɗinsu ba ne, sai dai su zo su yi ta buga waya a ciki, suna tsaye a bakin ƙofa. Su waɗannan lista ake ce musu, waɗannan gatin gatin mutanen nan, ba za su bar ki ki shiga ba, bonsa Ba za su bari ki shiga ba, alhalin yar uwa ce, ita ce watakila tafi kusa da ma waɗanda suka zo. To wannan sai zamanto tun daga nan an ce kar ki je gidanta saboda baki taka matakin da za ki je ba. Shi yasa yanzu za a aika watakila wani lokaci da invitation din da abin nan din, sai a aika na mutum uku huɗu. Da gida ne a buɗe, kowa zai zo. Ban ce wai lallai sai an dawo ba, watakila saboda waɗansu dalilai da canji. Yanzu ana cewa ana yawan ya sata, ana yawan waɗansu abubuwa, shi yasa ake koma event center. Amma event center wa yake zuwa? Yan uwa na zuwa? Yawanci za a ga cewa waɗansu ne. Idan ita amaryar ce, ba 'yan uwanta ba ne farkon wanda suka damu, ƙawayenta da suka yi makaranta da suka yi waye su ne farkon wanda za a ga. Shi ma ango haka. To daga nan sai a assasa sada zumuncin da ita da 'yan uwanta ya yanke, saboda idan za a kai ta ma yawancin danginta ba san ina aka kai ta ba, ba san gidanta ba, ba san inda aka kai ta ba. Saboda haka daga nan zumuncin sai ya ƙara zamantowa yanke. Me janyo wannan? Capitalist ne, tsarin jari hujja. Shi jari hujja, ka je ka rayu. Yayin da ya je ya rayu, raila mijin yana dan abin da yake samu albashi, sai a ce iya wannan abin ne. Mun san cewa mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idan wanda ya zo sada zumunci ya zo, in ya ci abincin da za a ci yau, don Allah ya sa da Allah zai ninnunko fiye da haka gobe. To amma yanzu saboda tsarin jari hujja, mu abin mu a lissafe yake. Yanzu waɗannan sun zo, mutum uku sun zo sun cinye abinci, to an cinye abincin kwana 3, saboda haka wata zai zame mana 27 kenan, kuma a lokacin ba yi albashi ba. Ya za mu yi mu samo kuɗin nan da za mu cike ragowar waɗannan abubuwan? Kai ka ce Allah baya nan a wannan lokacin, ba zai iya bayarwa ba sai ta wannan hanyar. To shi kuma Ubangiji ka'idarsa guda ɗaya ce. Idan ka ce Allah ba za ka iya yin abu ba sai ta kaza, haka kake zato na, Ubangiji sai ya zamanto ya mu'amalance ka haka, kamar yadda ya zo a cikin hadisi kursi: ana inda zanni abdi bi, yanda kai zato na haka zan mu'amalance ka. Shi yasa muke ta mu'amalar muna cikin wahala, muna cikin wahala. Annabi ya ce in aka sada zumunci za a samu albarka, amma a tsorace muke, a tsorace muke. To wannan sai ya janyo zumunci sai ya zamanto ya ƙara rauni. Makaranta da ake zuwa, makaranta na ɗaya daga cikin abubuwan da ya zamanto ya yanke zumunci. Yaro zai zamanto yana zuwa boko, da yamma ya tafi islamiyya, da daddare ya zo yana da homework. Zai zamanto weekend idan ya zamanto masu addini ne, ya tafi tahfiz, tun safe ba a dawowa sai ƙarfe 5, ya gaji. Saboda haka bai san kowa a cikin danginsa ba, kai daidai da kannan mahaifinsa in ya zamanto suna da yawa a cikin gidan bai sani ba. In an zo, ka san wannan? Eh, wataƙila ya kalle shi sama da ƙasa ya ga su yayi kama da babansa, amma dai bai san waye ba a ciki. To makaranta na ɗaya daga ciki, kuma matuƙar ba a samar da lokacin da yaro da ya zamanto ya sada zumunci, ya zamanto a samar da wannan zumuncin ba, na farko za a samar da yaro antisocial, manufa wanda ya zamanto baya son mutane su rinka zuwan masa. Da zai samu mukami na sama, sai a rinka tunanin yayi aikin alkhairi ko ya taimaka wa 'yan uwansa ko danginsa, ba zai iya taimaka musu ba, saboda tun farko dama da aka yi nuna mar aka ce rayuwarsa shi shi kadai. Saboda haka rayuwa yayi shi kadai, iya abin da ya sani, je kai karatu, ci jarrabawa, bayan ka ci jarrabawa zaka samu aiki, zaka samu matsayi mai girma. Shikenan abin da ya sani a rayuwa. Wannan kuma tsarin rayuwar tsari ne na capitalist, na jari hujja. Yi aiki, yi karatu, kai karatu zaka samu aiki, ka samu aiki zaka yi rayuwa mai kyau, zaka yi aure mai kyau, zaka samu gida mai kyau, ka je ka rayu. Rayuwa ce ta kai kai kadai. Shi yasa bari rufe da ɗaya daga cikin mutane a nan garin, ba zan ambaci sunansa ba, amma ɗan cikin gari, ɗan cikin Badala ne, ya rasu. Ana ba mu labari, yake makoci ne daga cikin makota. Bayan ya yi karatunsa, ya yi abubuwansa, ya yi aiki, ya zama babba a wannan ƙasa, ya tara kuɗi, kuɗi na gaske na gaske. Amma mahaifiyarsa ma sai da ya zamanto baya iya zuwa, saboda ya yi rayuwarsa yawanci a Abuja yake. Mahaifiyar tun da baya zuwa, ita kuma Allah ya sa sai ya zamanto irin matan nan ce, matan nan masu zuciya, tunda baka zo ba to me zai sa ni in damu da kai? Sai zamanto har ɗan tallace tallacenta tana yi, sai da iloka ne, hanjin ligidi ne, da waɗannan abubuwan, ta karkasa abubuwan ta anan, amma hamshakin mai kuɗi ne. Rayuwa ta yi ta tafi har ya zo dab da zai mutu, dab da zai mutu, ya zamanto a lokacin Ba irin Germany ko ba irin Ingila ake zuwa ko India ko Misra ba, Germany ake zuwa rashin dubiyar rashin lafiya. Sai ya tafi Germany. Daga ƙarshe sai aka bayyana mar, likitoci suke bayyana mar cewa ba hope. Kusa akwai likita nan ko lokacin da za a nuna maka isharar cewa rayuwar nan ba lalle ka tafi ba. Sai ya tura a zo a gayyato yayyansa da yan uwansa da waye. Aka zo aka gayyace su, su kuma ya mamanta da su, ya shiga cikin rayuwarsa, su ma sun ci gaba da rayuwarsu. Na faɗi dalilin da ya sa yanke zumunci wani lokaci. To saboda haka da suka je aka takura, da sun ce ba za su je ba, aka biya musu kuɗin jirgi, ɗan yawan su suka tafi. Suka je aka same shi a asibiti, ya ce to dama ina so in gaya muku ne, cikin arzikina da dukiyata ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza, kuma ina tunanin ya kama zan ba da kuɗi za a yi kaza a cikin wasiya. Kun san zai iya ɗaukan kashi 1/3, kuma kashi 1/3 ɗin nan kuɗin tashin hankali ne a cikin kuɗinsa. Bayan ya gama, babban wansa ya ce dama dan wannan ka kira mu, Allah ku tashi mu tafi. Suka tashi suka bar shi, saboda yana cewa baka san mu ba a da muka sha wahalar rayuwa a da, sai yanzu zaka mutu zaka zo ka ce ka san da mu, na ruwan mu da kai. To dan Allah ku gaya min wannan, bayan ya mutu kuna tunanin cewa za su ringa bin sa da addu'o'i masu kyau? ‘Ya'yansa kuna tunanin cewa za su zo su kula da ‘ya'yansa ya zamanto sun shiga cikin al'amarinsu? To ya kamata ya zamanto mutum ya sani kan cewa zumunci ana sadarwa ne irin yadda wannan sahabin ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka sadar, ka sadar da zumunci ko da ba sadar ba, wato ba zo maka ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa masu sada zumunci uku ne a cikin hadisi. Laysal wasilu bil mukafi, mai sada zumunci ba shine ramuwar gayya ba, sai an zo miki zaki je ba. Sada zumunci shine idan ya zamanto ba a zo ba ma zaki je ki sada zumunci. To wannan shine yin biyayya ga Allah, shine sada zumunci. Akwai wanda kuma sai an zo mata sannan za ta je, wannan ramuwar biki ce, wannan ba shi ba ne wanda ake samun lada a kai. Sannan akwai na uku wanda ya zamanto yake yanke zumunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da tirjiya daga ƴan uwansa. Mafi kusacin ƴan uwansa shine Abu Lahab. Abu Lahab ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne, shaƙiƙinsa, amma yana daga cikin wanda suka fi kowa wahal da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa walakin lahum rahim, sai akwai zumunci tsakanina ni da su, abulluha bi balaliha ko bi bilaliha, zan sadar da wannan zumuncin kamar yadda aka san bishiya in ba zuba mata ruwa ba za ta mutu, to ni kuma zan ci gaba da sadar da wannan zumuncin har zai zumuncin ta rayu. Saboda haka ba sai an zo miki zaki je ba. Kuma kina son albarkar nan da waɗannan fa'idojin yi, ba sai don waɗancan ba. Waɗannan abubuwa kuma kaɗan da aka ambata wajen guda 10, guda 20 ne na ambaci guda 10, waɗannan suna nan ba za su kauce ba. Ke abin da ake so ki kauce wannan abin, ki yi abin da ya kamata. Muna roƙon Allah, Allah ya sa mu muna daga cikin wanda za mu rayar da zumunci. Kada Allah ya sa mu daga cikin wanda za mu yanke zumuncin junanmu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mun sadar ɗin nan ya yalwata arzikinmu, ya sanya albarka a rayuwarmu, ya sanya mu cikin waɗanda zai yarda da su, ya yafe musu kurakuransu. Allah kada ya sa mu zamanto muna da girman kan da za mu ga cewa mun fi ƙarfin mu rayar da waɗannan abubuwan. Allah subhanahu wata'ala ya mana albarka a rayuwarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, mun saurari lakca ƙwarai kuwa, mai ratsa jiki, mai ratsa ƙwaƙwalwa, mai amfani, domin malaminmu ne da ma'anan malami, kuma Allah subhanahu ta'ala ya hore masa wato hanyar sadar da bayani dalla-dalla wanda za mu fa'idanci da shi. Kafin da karanta wannan tambayar, malam, idan muka fahimta, ya raba wato wannan bayanin nasa gida uku. Ya gaya mana dalilai, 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 ɗai kusan guda 15 idan ina bibiyan malam, ko sama da haka, dalilan da suka sa zumunci ya dakushe, ya tafi, ake ƙin yinsa. Sannan malam ya gaya mana falaloli Da suke cikin ainihin wato sadar da zumunci da za mu samu a nan duniyar kuma mu samu a lahira. Sannan malam kashi na ƙarshe ya kawo mana misalai a kusa da mu, a fili, wanda ba kya buƙatar sai kin buɗe wani ƙaton littafi, shin haka ne ko ba haka ba ne? Kuma mun tabbatar da cewa abin da aka faɗa haka yake faruwa a yanzu. So muna fata da roƙon cewa abin da muka daina na wato wannan zumuncin zai dawo mana, kuma duk wani abu da zai nisantar da mu da zumuncin nan, to mu yi ƙoƙarin nusantarsa, musamman abin da ya shafi wato wannan zamani na rowa da system na capitalism ɗin nan, jari hujja, wanda ba inda zai kai mu sai dai kai mu ta jahannama, kuma ya hana mu rayuwa kyakkyawa, ya hana mu samun albarkar da ake samu. Allah ka taimaka mana. Allah saka malam da alkhairi, Allah kuma ya mai da malam gida lafiya. Malam ta yi doguwan takarda ne, amma mun an karanta an yi summary. Abin da takarda take nufi shine akan samu wasu a dangi masu haɗa husuma da fitintunu. To irin wa'annan mutanen da aka yi fahimce su, shin za a ƙaura? Domin an yi magana ka a ƙaurace zumunci, to amma sai ta ba akwai wasu su kuma kullum ana tara amma fitina suke. Irin wannan mutanen an ƙaurace musu akwai matsala ko ya za a yi musu?
Wato ba ƙaurace musu ya kamata a yi ba, a mu'amalance su da kishiyar abin da suke son su cimma. Abin da nake nufi shine, idan ya zamanto an fahimci cewa ga abin da za su yi, bari ba da misali a nan garin. A nan garin ɗaya daga cikin masu kuɗi ne, na san shi. Sai ya zamanto akwai ɗaya daga cikin, yana da iyalansa guda uku, ɗaya daga ciki ‘ya'yanta ba ta son su yi zumunci da ragowar ‘ya'yan, har sai da ya zamanto wato kullum sai ta haɗa matsaloli, har da wato matsaloli masu yawa a gidan, har mijin da yana yarda da ita. Daga baya 'ya'yanta da suka fahimci cewa tana haɗa waɗannan abubuwan, idan sun zo za su tafi wajen 'yan uwan nasu, suna gidajen auren su da waye, an ce ku kaza da kaza da kaza za fa yi mu kaza da kaza, ce sai su ce kai umma kenan, sai su yi mata dariya kawai, sai su zamanto umma ba komai, bari mu je, Allah zai kare, kin san Allah ne yake karewa ba mu ba. Har sai da suka mai da ita kamar sun shashantar da waɗannan abubuwan da za yi. To da za a ce misali kaurace mata za a yi, kun ga ba zai zamanto a ci riba ba, ita ma sai ya zamanto an yanke zumuncinta, wanda kuma sai ya zamanto wata barna ce. A samar da hanya yanda za a wofintar da wannan abin nata, ya zamanto abu hanya da zai zamanto a yi abin da ya kamata ba tare da ita kuma an yadda ita ba, don yadda ya wato katse zumunci da ita din, ita ma yi matsala ce, bai kamata kuma a yanke wannan zumuncin ba.
Jazakumullahu khair. Allah saka malam da alkhairi, kuma Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwarsa da 'ya'yansa da familinsa gaba ɗaya. Mu ma Allah kai mana. A kasancewar lokaci, saboda muna tashi 5:30 kuma 6 ta kusa magariba, za mu kirawo Malam Murtala, Malam Murtala Abdullahi, domin ya rufe mana taro da addu'a.
السلام عليكم ورحمة الله. صلوا على النبي. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Ɗalibai su tsaya sai malamai sun.